To, kamar yadda dai muka saba, akwai tambayoyi biyu waɗanda za mu taƙaita magana a cikinsu. Tambaya ta farko, mace ce take nema a yi ma iyayensu wa'azi. Suna kai su Islamiyya su yi karatu, su yi hadda Ƙur'ani, kuma su koyo ɗabi'u kyawawa na Musulunci. Amma in lokacin aure ya yi, sukan cilasta su su auri mazaje waɗanda ba su da tarbiyyar Musulunci don suna da abin duniya. To Allah mala a yi ma iyayenmu wa'azi akan haka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tabbas wannan tambaya ce wadda take mai ma'ana, duk da yake tambaya ce da ke son dogon lokaci, sa'an nan ba za mu kuma iya sadaukar da lokacin kan tambayar ba saboda abin da ke gabanmu na karatu. Amma dai wajibi ne ga iyaye su san cewa kamar yadda suke da haƙƙi kan 'ya'ya, to su ma 'ya'ya suna da haƙƙi kansu. 'Ya'ya na da haƙƙi kan iyaye, ka auren musu uwa ta gari, ka sa musu suna na gari, ka ciyar da su halal, ka karantar da su addini, ka ba su tarbiyya ta addini, ka koya musu sana'a. In lokacin aure ya yi kuma ka aurar da su aure na sunna ga mutane kuma na gari. Haƙƙi ne na kowane ɗa ga iyaye ne, dole ne iyaye su kiyaye da wannan. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. To kiyaye iyali daga wuta kun ga wajibi ne, tunda horo ne na Allah. Qu anfusakum, wannan fi'ili ne amri, qu, ku kiyaye, anfusakum kawunanku, wa ahlikum da kuma iyalanku, naran waton daga wuta. Don haka wajibi ne, idza sadara al'amru min Allah wa rasulihi fa asluhu alwujub. Don haka asalin wannan wajibi ne, dole ne iyaye su kiyaye da wannan haƙƙi na Allah a kansu. Ya za ka kare ɗanka daga wuta? Dole ne ka kiyaye mishi waɗannan abubuwan da ni lissafa muku. Idan ka haifi ɗan ɗa ka sa mai suna Fir'aun, suna linzami ne, in ji Umar. Sunan zai iya bi ne ko? Sai ya zamanto mummunan ɗa mai hali irin na Fir'auna. Don haka dole na ka sa mai suna na gari, ka sa mai Abubakar ko ka sa mai Umar ko Usmanu ko Ali, ko ka sa mai Muhammad ko ka sa mai Abdullahi ko ka sa mai Abdurrahmani ko ka sa mai Abdurrahim ko ka sa mai Ibrahim ko ka sa mai Musa ko ka sa mai Nuh ko ka sa mai Adam ko ka sa mai Isa ko ka sa mai Yaqub. Ga sunaye nan nagari daban-daban, dolen ka ne. Sannan ka kai shi makaranta ya karanci Alƙur'ani, sannan ya samu ilmoma na addinin Musulunci, sannan ka kai shi wajen sana'a ya koyi sana'a, sannan ka kula da tarbiyya ta, ka kula da abokani nai har ya kai ga shekarun girma inda za ka yi mishi aure. In an tashi auren nan ko ba a ɗebe iyaye ciki kamar yadda ake yi yanzu. Uwaye kawai sun zama ceremonial leaders ga gida. Sai an gama can mata sun kulla aure, sun gama komi, sun gama da gwalgwalonsu, sun lalata komi, sai a zo a yi amfani da kai a tara dattawa, a zo a ce an yi ɗarmin aure ko kwana 2 aure ya zo ya lalace. Labudda ne a tsayu a ga cewa an samu mutumin kirki. Idza ja'akum man tardawna dinahu wa irdahu fazawwijuhu. In wanda kuka yadda da mutunci ne da addini ne ya zo, Annabi ya ce to ku auren mishi. Ya ce in ba haka ba, ta kun fitinatun fil ardi, Wa fasadun kabirun, fitina za ta zamo a cikin ƙasa da fasadi wanda yake mai girma. Don haka ku auren ma 'ya'yayenku maza na gari, haka ma 'ya'yanku na maza ku yi tsaye su auri mataye na gari. Sannan menene amfanin ka kai yariya islamiyya ta yi karatu ta sa hijabi, ka zo ka kawo ta gidan katon jahili wanda zai sa ta cire hijabin? Ta haddace hizib 40, ka kawo ta gidan katon jahili wanda kwana 2 za ta kowa ba ta haddace komi ba. In ta karanta li'ila fi Quraish ce shi kan dai sadda suna ƙanana ba irin wagga an kai musu ba. Ba haka aka yi ba tsakanin wata mata da miji? Ta zo tana ka abin nan, ta ce tashi ya yi sallah, ya tashi sai ya ja wani abu can da bai na ta surkulle ne. Ta ce mai gida fa ba haka ake karatu ba. Ta karanta mishi li'ila fi quraishin ila fihim rihlatash shita'i was sayf, lahiya lau. Shi na ce shi kan dai ba irin wannan aka yi musu ba. So menene amfanin wannan? Don haka ka yi ƙoƙari yarka ta aure mutumin kirki, maimakin ka riƙa kallon mota wace iri ya zo da ita, wani irin gida ya gina, wace irin shadda ce yake saye da ita, wayar nawa yake riƙe da ita, hular nawa ce yake ga kan shi. A'a, ka lura da me ya haddace a littafin Allah. Sa'an nan ka kalli ɗabi'u ne, ka kalli yawan littattafan da ya ɗora bayan ya gama karatu Alƙur'ani. Ya yi Bulugul Maram, ya yi Riyadus Salihin, ya yi Sahihul Bukhari, ya yi Muslim, ya yi menene, ga sanan littattafan da ya yi. Sai zan namiji na ƙara tsada ga yawan littattafan da ya karanta. Sai a waye gari irin Alaramma, sai an bi layi ko? Iyaye su bi layi, kuma su yaran ma su bi layi, kowacensu tana faɗin sai Alaramma. Shi kuma yana jan class. To haka ake so, shine al'umma ta gyaru. Amma a waye gari a mai kuɗi ne, mai manyan motoci ne, mai manyan gidaje, wanda ya mallaki gidajen mai wai shine ya koma can gefe ya hakince, wanda Fatiha ma bai iya karatu sosai ba. Wani da aka sa shi an gan shi babban mutum, aka ce shiga gaba ba da sallah, sai ce to da yake mu dai limamanmu na can da muka yi karatu ga hannunsu sun karantar da mu asirce ake sallah gaba ɗai. Sallar magariba fa bai iya Fatiha ba, shine manufa. Don haka ku aƙidanku na zamani an karantar da ku a bayyana a tariya. Don haka mu dai asirce muke yi. Su kuma da suke tsofaffi makwaɗaita suka ce akara makallahu, ai ma akwai mazahib waɗanda suka ce a yi ta yi asirce, shiga gaba ba musallar. So kun ga irin wannan. Don haka a yi a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu mataye na gari don mazaje na gari ko? Haka ma mazaje na gari don mataye na gari. Dole ne iyaye ku kiyaye. Mazaje na gari in kun ba su tarbiyya ta ku yi tsaye ‘ya'yanku su nemi mata na gari. Haka ma ‘ya'yanku mata in kun ba su tarbiyya ku yi tsaye neman maza na gari. Kun ga shi Umar Alfaruk takanas ta Kano ma ya shi talle kai ta wajen manzon Allah, ya Rasulullahi auratta. An fahimta? So haka ake so ya zama in ma kana da ya ka samu mutumin kirki kai talla, ba faɗuwar girma ba ce da ka barta ta auri jahili wanda bai sa abin da yake yi ba. Gwamnati aure Alaramma, aƙalla ko babu komi dai 'ya'yan nan in Allah su za su yi hadda Ƙur'ani. Ɗan da ya haddace Alƙur'ani kuma kun san gobe kiyama za a ba shi ceto ko? A ce je cikin taron kiyama, iyayenka da 'yan uwanka waɗanda ke cikin trouble, waɗanda ayyukansu ba su iya kai su aljanna, sun aza hannu bisa kai suna kuka suna faɗin ya kai can mu, je tsatsamu guda 40.
In ka tsamo guda 40, kada ka damu da laifinsu, matsawar dai ba mushrikai ba ne, matsawar musulmi ne, je tsamo su kawai. Da ka tsamo su, an gafarta musu laifuffukansu, za a je da su aljanna. Su kaga akalla an samu mahaddaci alkur'ani cikin danginka, kun ga an yi sa'a. Amma sai kaga dangi guda gaba ɗai, zuri'an mutum guda, babu mai hadda qur'ani ko ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga an yi abin kunya. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Iyaye, a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ya haramta ka ɗauki ‘yarka ka aurar da ita ga wanda yake ba mai ilimi ba, ga wanda yake ba mai addini ba. Idan ka aikata haka, sai ka yi shari'a da ita gobe kiyama gaban Allah. In mijin ga yayi sanadiyar shigar ta wuta, to kada ka yi tsammanin ita kaɗai za ta shiga, tare za ku shiga. Kuma in kun shiga, 'ya'yan naka za su ci kwalarka, suna faɗin, "Ya Allah, ubanmu shi ya kai mu wuta, shi muka bi, muka yi mai ɗa'a, ya aurar da mu ga mutanen da ba su cancanta ba, suka kai mu wuta. Don haka Allah, laifin shi ne. Ubangiji, ka bashi da ifaini min al'azabi, linki biyu na azaba, na laifuffukan da ya yi, sannan na laifin halaka mu da ya yi. Wal anhu la'anan kabira, kuma ka la'ance shi la'ana wadda take mai girma." ‘Ya'ya za su kama wa iyaye haka gobe kiyama. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sannan tambaya ta ƙarshe, duka tambayar mutum ɗaya ce: don Allah a yi ma masu addini magana su daina jin tsoro wai su fito su nemi aurensu. To wannan masu karatu addini kun ji, ku fito ku daina jin tsoro. Akwai mataye da dama da suna son aurenku, amma ba su san yadda za su yi ba. Ku fito ku je ku nemi aurensu. Ku kuma in an je neman auren ku, ku sassafta aure. Mai addini bai iya cika manyan akwatayye ko? Masu kuɗi ke cika manyan akwatayye da kaya, shi mai addini zai cika miki manyan akwatayye da ƙira'a Alƙur'ani. Don haka shi yana da akwati akwati, amma na karatun Ƙur'ani da sunna. Don haka idan kina so, to ga sunan, muna da sunan da dama. Akwai waɗanda ba sai na faɗi ba. Akwai masu sabon aure cikinsu ko? Kun ga sai su ƙara. Akwai waɗanda ba su yi ba ma sai su yi. Ga sunan da dama waɗanda ba su da. In an ce za a aure musu da abin da ke hannunsu na Alƙur'ani, suna iyawa. Inni qad ankahtukaha bima ma'aka min Alƙur'ani, yadda Annabi ya yi ko? To za su iya. To amma idan an ce za a riƙa waɗannan kayayyaki a je a komi lauje komi kai yayo haki a zo a cicciko a kawo, to yana da wahala su iya. Don haka ku sassautar da auren raki, su ko masu addinin su samu sauƙi, sa'an nan su je su yi. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.